To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke tsakanin ɗiyar Bazoum, tsohon shugaban ƙasa na ƙasar Nijar wanda aka yi ma juyin mulki, da kuma wasu masoyan Baba Tchiani wanda yake kan mulki a halin yanzu. Shi dai wannan rikicin ya samo asali ne inda ɗiyar shugaban ƙasa tsoho Bazoum ta fito ta saki wani faifan bidiyo a kafafen sada zumunta, inda ta yi kira lalle shugabannin ƙasashen duniya su taimaki mahaifinta su ƙwace shi daga hannun sojoji da aka tsare shi, inda ta ce lalle mahaifinta an zalunce shi ba tare da ya yi laifin komai ba. Wanda kuma kowa ya san maganar da yarinyar nan take faɗa shine haƙiƙanin gaskiya. Domin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum lalle ya fito ne aka zaɓe shi kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake fitowa a zaɓe shi. To amma kuma a ƙarshe wannan sojan wanda Muhammadu Bazoum ya mutunta shi, ya nuna cewar ya san darajarsa. To amma kuma a ƙarshe sojan nan ya ci amanar Bazoum, wanda kuma duk wanda ya ci amana, to lalle tun a duniya sai ya ga ya yi ƙarshe mara kyau. Domin kuma kamar yadda Hausawa suke cewa, duk abin da ka san ba ka son a yi maka, to lalle bai kamata ka yi ma wani ba. Sannan kuma duk abin da ka yi ma wani, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, to in Allah ya so ya yarda, a ƙarshe tun kafin ka mutu kai ma za ka iya samun wanda zai iya maka wannan abu. Shi dai Muhammadu Bazoum, wannan shugaban sojoji wanda ke mulki a ƙasar Nijar yanzu, lalle shi ma ya same shi ne tun a waccan tsohon gwamnati da ta gabata. Shi kuma Muhammadu Bazoum sai ya bar shi bai canza shi ba kamar yadda ake canza shugabannin sojoji. Wai shi yana ganin idan ya mishi hakan ya mutunta shi ne kuma ya ƙara ɗaga darajarsa, kuma yana ganin zai ji daɗi. Inda shi Muhammadu Bazoum yake ganin kuma zai ƙara riƙe mishi amana, a inda yake tunani ko da wani ne ma ya zo zai ci amanar Bazoum, shi lalle wannan shugaban ƙasar na Nijar zai ƙoƙarin ya hana shi. To ka san kamar yadda Hausawa suke cewa, lalle ɗan adam tara yake bai shiga goma ba. Sannan kuma Hausawa sun ce lalle makashinka yana tare da kai. Shi ma wayannan maganganun gaskiya ne. Shi ko wannan shugaban sojoji Muhammad Tchiani, a ƙarshe kuma sai ma Bazoum bazata, inda baccin Bazoum ya saki jiki da shi, ya ba shi yarda 100%, yana hangen cewa lalle ba za a taɓa iya haɗa baki da Janar Tchiani a cuce shi ba. Ashe kuma shi Janar Tchiani hakan da aka yi mishi domin kyautatawa, shi kuma yana nan ya shirya wani mugun ƙulli a ransa, ashe yana so ya hamɓarar da gwamnatin Bazoum. Dama kamar yadda Hausawa suka ce lalle duk wanda ka ciro shi daga rana ka dawo da shi inuwa, to idan ya ji daɗin wannan inuwa fa zai ɗauke ka ne daga cikinta, ƙarshe shi ya mai da kai rana. To kuma abin da ya faru kenan, domin shi wannan shugaban sojoji kuna gani ya ƙyale shi ne domin bai son ya raba shi da muƙaminsa. To amma kuma shi a ƙarshe wannan shugaban sojoji gashi nan ya raba Bazoum da muƙaminsa, wanda idan dai ba Allah ya ƙaddari Muhammad Bazoum ba yana da shan ruwa a gaba, to in ba sa'a ba a ƙarshe ma ya raba shi da rayuwarsa kenan. Domin duk mutumin da aka ce yau an kama shi an tsare shi sama da shekaru 2 kenan a tsare ba tare da an sake shi ba, kuma shi ba je kotu aka kai shi aka shari'a ba domin ya ji irin tuhume-tuhumen da ake masa, in wanda zai iya kare kansa ne ya kare kansa, in kuma tuhume-tuhumen da suka fi ƙarfinsa ne a yanke mishi hukunci daidai da laifin da ya aikata. Duk da dai a zahiri tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum lallai shi ba mai laifi ne ba, domin yana kan shugaban ƙasa ne yana mulki, aka ci amanarsa aka nuna mai fin ƙarfi, kamar yadda 'yan bindiga suke nuna fin ƙarfi. Kana zaune cikin mutuncinka da 'yancinka da darajarka da komai, a zo a ɗauke ka a tafi da kai daji, a ce dole 'yan uwanka sai sun ba da miliyoyin kuɗi sannan a sake ka. Idan kuma ba a ɗauki wannan miliyoyin kuɗi aka ba da ba, kana ji kana gani a sa bindiga a harbe ka, wanda kuma kowa san shari'a kenan sai a lahira in an je. Ko da wani lokaci shi ɗan adam ya yarda duk abin da ya ga dama zai iya yi a nan duniya, kuma ya yarda cewar duk abin da Allah yake so in an je lahira shi ma duk abin da Allah shi ma ya ga dama ya yi masa a lahira in an je. To lalle mutanen mu sun yarda da haka, amma inda a ce ba su yarda da haka ba, babu yadda za a yi lalle a ce mutum yana kan mulkinsa ya riƙe maka amana 100%, bai taɓa cutar da kai ba, amma kuma kai kai amfani da wata dama kai kuma ka cutar da shi.
Wannan lalle ba ƙaramin cin amana ne ba. Kamar yadda wani malamin addini yake bayani, ita amana yadda take lalle, duk wanda ka ci amanarsa, idan an mutu an koma ga Allah ranar gobe alƙiyama, shine ita wannan amana ita ma wata halitta ce na musamman wanda za a sa ta ƙasan wuta. Sannan kuma Allah ya umarci ka je can ƙasan wuta ka ɗauko ta. Wannan sai ka ɗauko ta lalle ka kusa fitowa da ita, a ƙarshe ta suɓuce ta ƙara komawa can ƙasan wuta. Sannan kuma a baka dama a ce ƙara koma ka ɗauko ta. Haka za ka ta yi kai ta wahala har iya adadin da Allah ya ɗebo maka na shekaru na zamanka a cikin wuta. In Allah ya ƙaddara za ka fita daga wannan wuta, daga baya ka fita. In kuma Allah ya sa zama da na da'iman, to a haka fa za ka ci gaba da rayuwa har abada a wannan hali. To kaga kuwa duk wanda ya ji irin wa'innan karatu wanda malaman addini suke faɗakarwa ko da wani lokaci, to kaga ko da wasa ba zai yarda ya ci amana ba, tunda ya san cewa lalle shi ko da wani lokaci ba rayuwar duniya ake dubawa ba, duk abin da za ka yi, a'a, rayuwar lahira ake dubawa, domin zaman lahira lalle shi ya zama na da'iman. In ka samu guri mai kyau fa, shi fa ba canzawa. Idan ma baka samu wuri mai kyau ba, haka fa zaka dawwama. Shi ko nan zama na duniya lalle, idan kana garinku kaga an matsa maka da takura, lalle zaka iya tsalle ka canza wata anguwa a cikin wannan garin naku, ko kuma kai tsalle ka bar wannan garin naku, ko kuma kai tsalle gaba ɗaya ka bar ma ƙasar. Duk zaka iya wannan ba tare da wani ya takura ka ba. To amma shi can lahira fa, in ka samu aljanna, to aljanna fa zaka zauna. Idan ka samu wuta, a cikin wutar zaka zauna. Abin da ya ƙara ba mutane haushi shine ita wannan budurwa dan ta fito ta kiraye kiraye akan lalle so shugabannin duniya su shigo su taimaki babanta a fitar da shi daga wannan hali da ya shiga, tunda dai kowa ya san cewar shi ba mai laifi ba ne ba, an yi amfani da ƙarfin mulki ne, yana ji yana gani aka mai da shi mai laifi, wanda da ba ya mishi wannan juyin mulkin ba, da har yanzu yana dan yana ci gaba da mulkinsa lafiya lau. Amma kuma yanzu tunda an riga an masa wannan juyin mulkin, to in ba sa aka ci ba, a ƙarshen ta yanzu wannan shugaba Janar Tchiani da yake kan wannan mulki na ƙasar Nijar, a haka zai bar Bazoum fa har ƙila ƙarshen ta in Janar Tchiani ya mutu kuma a ƙarshe wani zai iya gadarsa. In ya gade sa, in an ga dama a wannan lokaci za a yi sakin Muhammadu Bazoum, idan kuma ba ga dama a haka za a bar shi lalle a daure a gidan yari lalle da shi da iyalansa har ya ƙara rayuwarsu, su ma su mutu shikenan. Daga nan sai tarihin su, abin da fa zai iya biyowa ba kenan. To shi yasa kuma kuke ganin ko da wani lokaci yanzu za ka ga duk inda ake mulki na farar hula, da an yi wasu 'yan watanni za ka ga duk wasu shugabanni na sojoji da 'yan sanda ana yawan canza su saboda gudun cin amana irin wannan, domin duk wanda ka bashi lalle ya daɗe akan mukaminsa, kai kana ganin ba za ka canza shi ba, to shi a ƙarshe zai yi amfani da dama, shi kana ji kana gani turar da kai kan mulki. Gashi kuma wani lokaci ma in aka te an maka ma turar da kai akan wannan mulki, wani lokaci in ya ro tsautsayi ma sojojin za su iya kashe ka. In ya zo da sauƙi da shi da kai ka gidan yari a ci gaba da tsare ka sai abin da Allah ya yi. To kaga shi yanzu Muhammadu Bazoum fa wai hakan ya zo da sauƙi ne, amma kuma yana tsare. Kamar yadda Yesu ta faɗa, lalle yana tsare ne, ko rana bai gani, ko ba a barin shi ya fito ya sha iska, wanda yake a matsayin shi na shugaban ƙasa, wanda da komai sai ya ba da dama a yi, yana da ikon ce yau kar wanda ya fito a lokacin da yake kan mulki, haka kuma za a yi, babu wanda zai fito. Yanzu kuwa shi ake ma irin wannan takura, wanda yanzu wanda ya kisan kai ma ya fi Muhammadu Bazoum walwalawa zaune a gidan yari, domin shi yanzu Muhammadu Bazoum kullum abin da ake tsaro shine lalle kar ya fita daga inda ake tsare sa ya bille wata ƙasa, wanda kuma an tabbatar cewa duk yadda ya fita daga hannun sojojin nan ya je wata ƙasa, to ƙasar Nijar fa ta riga ta tashi aiki, domin yanzu zai je haɗa kai lalle da wasu shugabanni na wata ƙasa domin a yaƙi wannan shugaba Janar Tchiani. To amma yanzu ko idan yana tsare, babu yadda za a lalle wata ƙasa ta kawo hari, saboda ana tunanin cewa lalle idan an kawo hari a ƙasar Nijar lalle to Muhammadu Bazoum za a kashe shi, sannan kuma za a kashe iyalansa. To dalilin haka yasa lalle ba za a yi kawo wani hare-hare ba, dole a tausaya, domin ko shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, lokacin da aka yi wannan juyin mulki lallai ya yi ƙoƙarin ya samu yaƙi ƙasar Nijar, amma kuma a wannan lokaci aka fito aka ba shawara aka nuna shi lallai bai kamata a yaƙi ƙasar Nijar ba, tunda ana uwa ɗaya uba ɗaya, ya kamata kawai a haƙura tunda an riga an yi wannan juyin mulki domin kar a ɓata zumunci. To amma kowane lokaci akan tauna aya ne domin tsakuwa ta ji tsoro. Ya kamata tunda ya juyin mulkin nan bai nuna sabunta ba, to shi ma bai kamata a nuna mai an san shi ba, kawai a cire rashin imani shi ma a ragargaje shi kamar yadda yake ragargazan mutane. In Bazoum kwanan shi ya ƙare ya kashe Bazoum, in kuma kwanan shi bai ƙare ba bai sai ya kashe shi ba, dole ya sake shi. Dama ita haka rayuwa take, ko da wani lokaci mutum zai dinga gani Allah ya bashi dama kamar shi ke da ikon ya raya ka, kuma kamar shi ke da ikon ya kashe ka, kuma wannan duk barkan banza ce. Wannan iko baya hannunsa, yana hannun Allah ne. In Allah ne ya ga dama zai iya sanadiyar rayuwarka, in kuma Allah bai ga dama ba baya da zai iya yi, yana ji yana gani, dole sake ka lalle ka je ka ci gaba da rayuwa.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon don ku kalla.
Hinda Bazoum, hanyar da kika bullo da ita ba mai yiwuwa ba ce, sai dai ki bar ma lokaci aikin shi. Kina kira ga ƙasashen duniya da su wane ne su zo su yi wannan, ba mai yiwuwa ba ne tsarin. Tsari ne wanda dokoki ne ke da baibaye da shi. Ranar 23 ga watan Juye, shekara ta 2023, an ka haɓarar da gwamnatin babanki. Yanzu kawai sai a sake shi ba shari'a. Su sojojin da suke bisa madafun iko a yanzu sun hiki sanin dokokin da babanki ya taka. Ina lahinki ce ma a yi shari'a? Ko mun mance da harin ECOWAS wanda ta yi barazanar kamana? Ai ana zargin mutanenku da kitsa wannan maƙarƙashiya. Ana zargin su. Ko ba babanki akwai maƙarraban shi. Kenan dole ne a bar ma shari'a aikinta.
To dan uwar mamanka mikiya, sakonka ya zo inda ya kamata. Dan shegiya, dan tsinanniya. Ta ya za a yi ka san darajar iyaye bayan kai baka tashi gaban iyayenka ba, cikin maraici ka tashi, ba a taba zuwa ba aka ɗauki kuɗi aka baka na recreation, ko kuma ka ce baka lahiya, ubanka hankalin shi ya tashi ko uwarka ya bakka can cikin Laraba suna gana mu azaba. Ta ya za a yi ka san darajar iyaye, ɗan shegiya, ɗan tsinanniya? Dan ubanka in kamu na da daɗi, dan uwarku na aka kama muku wannan shegen tsinannen yaron nan likita. Nahu ka zo ka adabi mutane a TikTok, ko kwana 2 bai yi ba. Durin uwarku. Shegu tsinannu kawai. Dan ubanka, ubanta aka kama. Tana da incin magana akan ubanta. ‘Yar Bazoum tana da incin magana akan babanta. Tana da incin magana akan mamanta. Ko dan uwanka aka kama an kai mai ilimin, dan uwarka zariya ake gidan kasu mutane. Amma yau bayan Allah nan sun yi haƙuri shekara 2 da wani abu, dan uwarka shine zaka ce mutum ya fito ya magana, shine zaka fito kana wani shirme. Shege tsinanne, dan haram, dan buru uba, shedan na Nijar. To mu ma ci buru uba ka. Ina ƙara gaya maka, ba mu tsoron ka, ba mu tsoron ubanka, ba mu tsoron kakanka, ba mu tsoron wanda suka saka. Durin uwarku dukanku. Da wanda suka saka, da wanda suke ziga ka, da wanda suke yaba ka, durin uwarku. Duka za mu ci durin uwarku. Shege ka fasa a zuba.
Da farko dai a ƙasar Amurka aka yi wani hari, wani mutum ya kai ya yi halbi a fadan shugaban ƙasa, ba cikinta ba, a gefen White House. A ciki har manyan sojawan wanda suke tsaron White House guda biyu suka jimu sosai, daga baya kuma suka mara su soji na Amurka guda biyu wanda suke kiransu National Guard guda biyu suka mutu. Amurka duka ana nan an kawo ma sojawa, an tsaida duka wasu visit da ake yi a bakin White House. Ga sunan rikici yana tadda su har cikin gidajensu. Babu ma kowace ƙasa wani fatan sheri. Amma shine na cewa shi Donald Trump da yake neman wai ya kai ma Nigeria hari idan babu tsaro, yana da kyau ya fara tsaro daga fadan shi, daga shi kan shi, ya tsare kan shi kafin ya je ya tsare wasu ƙasashe. Mun gani lokacin kamfanin kin shi, duk da cewa mutane da yawa ba su yarda da wannan ƙaryan ba na cewa an nemi a halbe shi har ya bi ta kunnen shi, in kuna tune. Sannan wani shahararren matashi da yake aiki tare da shi wanda ana cikin babban taro aka kashe shi, gashi yanzu an ƙara kai hari. Amma Maison Blanche kenan, Donald Trump sai a fara gyara daga cikin gida kafin a nemi wasu ƙasashe. Juyin mulkin Guinea Bissau, mun gani jiya aka hito da bayani aka ce Umar Umbalo an yi mishi juyin mulki, kuma yanzu sojawa sun ɗauki mulkin Guinea Bissau. To yan uwa, na da kyau mu yi maganganu mu ga da cewa wai wannan juyin mulki ne da gaske ko kuma kawai yaudara ce da aka saba, kamar yadda muka gani a Gabon an yi juyin mulki ba a yi juyin mulki ba, kawai system ne aka ɗan canza da a yi gyaran fuska. Na farkon abun da ya kamata mu tambayi kanmu, juyin mulkin Guinea Bissau kenan, wanda ya fara hitawa ya yi confirmation shi ya ce gaskiya ne an yi juyin mulki, shi ne shugaban ƙasar Guinea Bissau Umar Umbalo. Bayan awoyi da aka yi ana cewa an yi halba-halba a fadan shugaban ƙasar Guinea Bissau da sauransu, wai shi ne ya ɗauki wayan shi ya kirayi France 24 Wasu ce ya kirayi Jeune Afrique, ya kirayi dai jaridan ƙasar Faransa, wai da kanshi ya ce musu haka nan ne, an yi juye shi da mulki, kuma yanzu an kama shi. Shine da gaugawa yana faɗa musu, amma kuma ba zai yi dogon magana ba, sai ya aje wayan shi don ka amshe. Shugaban ƙasa a hambare shi daga mulki, yake da lokacin wai ya ɗauki ya yi waya ya kiraye su. Na biyun shi, wannan abu ya zo ne bayan an yi zaɓe. Ran Lahadi aka yi zaɓen shugaban ƙasa a Guinea Bissau, kuma ana jiran natijan ta hito yau ranar 27 kinnan. Duka labaru da suka yadu na cewa ai ya ma faɗi a cikin wannan mulkin da yake, har ma partin nashi na adawa sun ce su suka ci, shi ma ce su suka ci. Ana washe garin za a hiddo résultat, natijan zaɓe, wai aka ce an hambure shi. Wa ma ne ya hambure Umar Embalo a Guinea Bissau? Mutum ne wanda cikin faɗin yake aiki, wanda kamata ya a ce ma suna da wani taro, kamar abu ne suka yi tsakaninsu suka tsara. Har ma mun gani daga ita kanta parti politique na opposant sun ma hito sun ce su bisu yarda da wannan rawan ba, da wannan shirman da aka yi. Suke ma tuhuman Embalo da babban sojin da ya ɗauki wannan mulki na cewa dan sun ga Embalo ya faɗi ne a cikin mulki suka yi tsara wannan abun dan su ce wai an yi juyin mulki, dan bayan wasu 'yan watanni a zuwa ƙara tsara wani sabon zaɓe, kuma lokacin nan shi Embalo zai ƙara dawa ya aje takarar shi ya ƙara ci. Mu lura kuma da cewa duka jaridun Faransa ba su wannan rikicewan ba. Mu lura da cewa ECOWAS da kanta ba ta yi niyya ta ce za ta kai musu yaƙi ba. Ya ne har yanzu ba mu ga sun hito sun ce za a kai yaƙi ba? Gashi na ana ruwa, zan jijjige kenan, amma dai zan mai gaugawa mu ƙara cikin labarunmu. ECOWAS shiru, ba ta yi maganan cewa za ta kai yaƙi ba, ba ta wani sa takunkumi ba. Sai muka ga bayani ya hito wanda suka yi shi da ECOWAS da African Union da wata ƙungiya da ake kiranta West African Wise, wanda yake shugabancinta a tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan, suka ce ba su ji daɗin abun da aka yi nan ba, ya kamata wai a kama a gyara. Kenan dai a bayyane ya fara nunawa da cewa wannan wata rawa ce kawai aka tsara, amma kwanaki da satuttuka masu zuwa mun gani menene gaskiyan abun da ya faru a wannan juyin mulki da aka yi a Guinea Bissau. Liyar Bazoum Hinda ko Hindatu ta hito wai tana cewa babanta yanzu da uwanta ba su ganin ko rana, ba a kai musu ziyara, ba su da haƙƙin komi, ana takura musu. Wai take kiran mutane da ƙasashe daga cikin duniya a yi magana don a saki uwayenta. Wannan bayan Allah ta manta da cewa babanta shi ya ɗauki waya da aka yi mishi juyin mulki ya kirayi ƙasashen waje ya ce a kawo ma Nijar yaƙi. Wannan baiwa Allah ta manta da cewa babanta ya kirayi Tinubu ya ce a yanke ma Nijar wuta. Wannan baiwa Allah ta manta da cewa babanta ya ce a rihe frontier, a hana Nijar a kawo mana magunguna da abinci, wanda mutane dubunai suka mutu. Ƙarya ne take ta ce wai Bazoum yana rihe, an hana mishi ya huta, an hana mishi ziyara, ba abun da yake samu, tunda mun san da cewa Muhammad Bazoum an ba shi daman likitan shi ya riƙa zai mishi ziyara, mai abincin shi yana nan har yau tare da shi, kuma dai kam rana fale ko inda yake ma aje ko ina da yana fita dan ya dan diddiba ya gani. Kenan ƙarya ne maganar da ɗiyar shi take na cewa ana kuntata mishi. Muhammad Bazoum yana nan Nijar lafiyan shi lau. Sakin shi in lokaci ne yayi, in hukuma ta gani cewa sakin shi ba zai kawo haɗari ga ƙasar mu ta Nijar ba, lokacin nan hukumar mu ta CNSP za su sake shi. Amma a yanzu kam ita Hindadu sai ta yi haƙuri na cewa su ci gaba da waya, tun da na san tabbacin cewa tana waya, tana taɓa hira suna yi da babanta, amma ta hito ne don ta ƙara yaɗa labarin ƙarya, ta ci amanan ƙasa, ta ba da sunan ƙasa. Daga taron ministrorin ƙasashen AES, ministrori na ƙasashen waje sun zamna a Wagadugu, wannan bayan taro na kwana 2 da aka yi na ma'ilmanta wanda za su diba duka maganan da ake na tsaro, na diplomasiya, na bunƙasa arziki. Sun je har daga baya suka kai ma Kaftin Ibrahim Traore ziyara, suka ba shi bayanin aikin da suka yi kuma da aikin da ma'ilmantan da suka yi na kwana 2 kafin su. Suka ce cikin shirye-shirye ne da ake yi idan a shirya taro da za a yi wata mai zuwa, cikin Desambar mai zuwa a Bamako, wanda shugabannin namu guda uku na za su yi babban taro, a zamna a tantamna, a sa kuma wasali cikin a rubutu, wanda duka za a ɗauki matakai masu muhimmanci a wannan tafiya. Muna jira insha Allah wannan lokaci ya zo kuma cikin alheri. Cikin telecommunication kuma cikin gyara ƙasa, ƙasashen AES shikenan sun sa hannu wanda za a fara yaɗa labari daga ƙasashen AES ta hanyar rediyo. Da farko wannan shine za a yi na hanyar rediyo, sannan kuma daga baya za a yi gidan talabijin ta yi, daga baya kuma za a buɗe hilaye wanda za a riƙa ba da labari ta cikin réseaux sociaux, ta harkan yanar gizo-gizo, internet. Wannan shine samun incin kai na gaske. Yau a cikin Afirka gaba ɗayanta, gaba ɗayanta, babu wata ƙasa wanda take da Gidan talabijin mai ƙarfi mai zaman kanshi. Labaru da ake kawo mana tashoshin Turawa ne ko tashoshin Larabawa ne, banda Larabawa wanda suke da gidajensu na talabijin nasu na incin kansu suke yada abin da suke so. Mu dukan mu Afirka babu. Gashi nan farawa da AES babban tafiya ce na samun incin kai, ya zama ya cewa mu ne muke ba da labarin kanmu. Kenan muna jinjina ma AES na fara aiki da wannan gidan rediyo, suka ce za a fara aiki da shi a lokacin insha Allah da za a fara maganar taron shugabanni. Kenan ta yi nan da wani wata guda, daga baya kuma za a yi gidan talabijin wanda zai zamanto headquarter shi a Bamako. Cikin gaugawa, cikin ruwa, muna addu'a Allah ya ƙara kawo mana zama lafiya a ƙasashenmu. Duka wani azzalumi Allah ya tona mushi asiri, duka wani maƙiyin ƙasarmu Allah ya kare mu daga sharrin shi. Addu'a lokacin ana ruwa aka ce amsassa ce. Sai mu haɗu da ku kenan insha Allah da sauran.
Hinda Bazoum, hanyar da kika ɓullo da ita ba mai yiwuwa ba ce. Sai dai ki bar ma lokaci aikin shi. Kina kira ga ƙasashen duniya da su wane ne su zo su yi wannan, ba mai yiwuwa ba ne tsarin. Tsari ne wanda dokoki ne ke da baibaye da shi. Ranar 23 ga watan Juye, shekara ta 2023 an ka haɓarar da gwamnatin babanki. Yanzu kawai sai a sake shi ba shari'a. Su sojojin da suke bisa madafun iko a yanzu sun hiki sanin dokokin da babanki ya taka. Ina lahinki ce ma a yi shari'a? Ko mun mance da harin ECOWAS wanda ta yi barazanar kamana? Ai ana zargin mutanenku da kitsa wannan maƙarƙashiya. Ana zargin su. Ko ba babanki akwai maƙarraban shi. Kenan dole ne a bar ma shari'a aikinta.